Biyu, uku, uku.
Mabuɗin Alheri.
Algaita Dub Studio.
Masu burbuɗar fassara.
Sharhin fina-finai da tarihin jarumai kashi na 9. A yau za mu tashi akan fim ɗin Sanam Teri Kasam, fim ɗin da ya fito daga masana'antar shirya fina-finai ta arewacin Indiya da aka shirya shi da yaren Hindi, wanda darakta Radhika Rao ta rubuta ta kuma ba da umarnin shirin fim ɗin da kalmar ke nufin na rantsi da kai masoyi ko kuma na rantsi da ke masoyiya, wanda ya ƙunshi taurarin 'yan wasa sabon hannu kuma sabon zubi, wato Harish Vardhan ne da kuma Mora Mohakian da suka kasance jigon labarin fim ɗin na Sanam Teri Kasam da kamfanin Algaita suka yi masa fassara da suna Alkawari. Fim ɗin Sanam Teri Kasam labari ne na soyayya mai ratsa zuciya da riƙe ɗan kallo wajen son ganin ƙarshen fim ɗin har zuwa ƙarshen sa, wanda labari ne na soyayya mai ƙarfin gaske da taɓa zuciya da gaurayen ban tausayi da kuma yadda ƙaddara ke yanke wa mutum hukuncin rayuwa, inda ɗan adam bai isa ya tsarawa kansa hukuncin rayuwa yadda za ta kasance masa ba. Manazarta sun tabbatar da cewa labarin fim ɗin Sanam Teri Kasam labari ne mai taɓa zuciya sosai da ɗan kallo zai yi wuya ya fara kallon fim ɗin har ya tashi ba tare da idanunsa sun yi nasan hawaye ba. Idan ko har mutum ya kalli fim ɗin Sanam Teri Kasam ya tashi ba tare da ya ji wani ɗar na tausayi a cikin zuciyarsa ba, manazarta sun ce wannan mutumi a kira shi da suna Sakago. Fim ɗin Sanam Teri Kasam a baya can a wancan tsofan akawun ɗin mun yi sharhinsa, sai dai dama can mun daɗe da yin sharhin fim ɗin yayin da wasu da dama har sun manta da cewa an yi sharhin fim ɗin. Sai dai a yanzu haka ma a ƙasar Indiya fim ɗin Sanam Teri Kasam ya dawo tamkar sabo, inda fim ɗin a yanzu ake ta yin yayinsa. Ina tunanin wannan shine dalilin da yasa kamfanin Algaita suka fassara fim ɗin a daidai wannan gaɓar, yayin da a ƙasar Indiya aka ce za a sake haska fim ɗin kamar yadda aka sake shi sabo, inda aka sa rana a yanzu haka za a sake haska fim ɗin a wannan sabuwar shekarar. Don haka ni ma na sake maimaita sharhin fim ɗin. Fim ɗin Sanam Teri Kasam mai tsawon minti 154 ya fita a ranar 12 ga watan Fabrairu a shekara ta 2016. Sannan fim ɗin ya ci kuɗi karo 25 kimanin biliyan 2 da miliyan 250. Ya kuma yi sa'ar kasuwa inda ya dawo da karo 56 kimanin biliyan 5 da miliyan 40. Abin da ya sa aka bayyana fim ɗin a mai sa'ar kasuwa a ofishin dillancin fina-finai na Indiya. Sai dai duk da cewa fim ɗin ya kasance mai sa'ar kasuwa a ofishin dillancin fina-finai na Indiya, bai bi sahun fina-finan da suka kasance a sahun gaba a shekara ta 2016 ba, saboda kasafin kuɗinsa ya yi ƙasa. Shekara ta 2016 fina-finan da suka kasance na sahun gaba ana musu kasafin kuɗi ne da ya kai karo 100 sama, don haka suna dawo da kuɗaɗe da suka kai karo 400 zuwa 300. Wannan dalili ya sa ba za a sanya fim ɗin Sanam Teri Kasam a matsayin fina-finan da suke sahun gaba ba, saboda duk da ribar da ya dawo da shi, kuɗin da ya dawo da shi bai kai bajet ɗin wani fim guda ba. Sai dai manazartan sun tabbatar da cewa fim ɗin Sanam Teri Kasam ya kere wasu fina-finai da dama da aka saki waɗanda suke sahun gaba wajen tasiri, sannan kuma a tasirin karɓuwar labari da kuma kyan tsarin fim a sinimar Indiya. Sanam Teri Kasam ya tsere fim ɗin Tere Naam Aashiqui kashi na biyu, sai dai kawai tsaikon da fim ɗin ya samu shine bai samu fitattun waƙoƙi kamar yadda fim ɗin Tere Naam da Aashiqui suka samu ba. Tushen labarin fim ɗin Sanam Teri Kasam asalinsa juya ne daga labarin wani tsofan littafi mai suna Love Story da ya fita a shekarar 1970 na wani marubuci ɗan ƙasar Amurka mai suna Eric Segal. Sannan kuma an sake yin aron hannu a cikin labarin fim ɗin na soyayyar Shiva da Sati da ya kasance abin bautar Indiya a yanzu. Sunan fim ɗin Sanam Teri Kasam an samo shi ne daga waƙar wani tsofan fim da ya fita a shekarar 1982 wanda Kamal Haasan da Reena Roy suka jagoranci shirin fim ɗin. Sannan jaruman fim ɗin wato Harish Vardhan ne jarumi ne da yake fitowa a ƙananan ƙananan ɗauka a cikin fina-finan da aka shirya su da yaren Telugu, yayin da jarumar fim ɗin asalinta jarumar ƙasar Pakistan ne da take fitowa a cikin fina-finai masu dogon zango. Manazarta sun ba da sharhi akan fim ɗin Sanam Teri Kasam kamar haka, inda fim ɗin ya samu kyakkyawan yabo daga gurin manazartan. Da farko manazartan sun ce fim ɗin Sanam Teri Kasam sha kallo, duk da cewa labarin fim ɗin ƙwarya-ƙwaryar labari ne da idan fim ya kasance drama ne na cikin gida bai cika yin tsayi ba, amma fim ɗin ya yi tsawon da ya kai minti 144. Duk da haka ɗan kallo ba zai ankare da tsawon fim ɗin ba, kuwa ɗan kallo zai riƙa kallon fim ɗin ya ji har yana so kada fim ɗin ya ƙare. Hakan zai sa ɗan kallo ya ji sha'awar maimaita kallon fim ɗin sau ba adadi.
Sun kuma ƙara da cewa jaruman fim ɗin Harish Vardhan Rane da kuma Mora Mohikin sun yi ƙoƙari sosai a cikin fim ɗin, kamar dama sun kasance tsofan hannu ko kuma an daɗe ana haɗa su a cikin fim, wanda hakan ke nuni da cewa goban jaruman za ta iya yin kyau. Manazartan sun ce sun tashi a kallon fim ɗin Sanam Teri Kasam suna masu zubar da hawaye, domin ko lalle labarin fim ɗin yana taɓa zuciya. Kana kallon fim ɗin Sanam Teri Kasam amma kana kallo tamkar rayuwar da ta faru ne a gaske. Akwai fina-finai da dama da zaka kalle su ka ji cewa fim kake kalla, amma fim ɗin Sanam Teri Kasam idan kana kallon sa ji za ka yi kamar a zahiri ne ke faruwa. Daga ƙarshe manazartan sun ce an yi kuskure a cikin fim ɗin na Sanam Teri Kasam, inda aka nuno a cikin fim ɗin suna kallo a wani tsofan talabijin, wanda wannan tsofan talabijin ne tsoho ne da babu dama a ce an yi amfani da shi da remote, sai kuma aka nuno ana amfani da tibin da remote. Kada ku manta ku danna mana share da like idan wannan shine karo na farko da kuka ci karo da wannan sabon account ɗin nawa. Muna tura fina-finai ta Telegram ga wanda suke buƙata, su yi mana magana akan lambar wayar da muka ajiye akan profile, ko su yi mana magana akan 08060368013. Ramas Azare.